Babu wani mutumin da zai riƙi saƙon Allah gadan-gadan, Allah ya ci gaba da yalwata ma wannan mutumin a cikin saƙonsa da yake yi, face talala Allah yake yi ma wannan mutumin. Idan ga mutum yana saƙon Allah, sai Allah yake jarabtar mutum akan wannan saƙo da yake yi, alama ce wacce take nuni Allah yana son wannan bawa. Idan Allah ya sha makance tsakanin mutum da zuciyarsa, wannan mutumi ya yi asara a rayuwar duniya, ya yi asara a rayuwar lahira, domin babu wata gaskiya da za ta iya zuwa wannan mutumin ya karɓe ta. Allah yake cewa, ya ayyuhal ladina amanu, Allah ce ya ku waɗanda suka yi imani, in ji Allah, istajibu lillahi walin rasuli, Allah ce ku amsa.